A bidiyon mu na yau za mu na muku ta yadda za ku iya canja USDT zuwa NUSD. Idan muka duba, za mu ga a cikin wallet ɗin Hotbit, a yawanci waɗansu tokens ko kuma waɗansu coins suka a ciki, ba zai mutum ya iya siyan coins da USDT ba, dole sai ya canja su zuwa NUSD. So duba da yadda wasu ke cewa ba san ta yadda za su iya siyan coins a cikin Hotbit ba, idan sun zo siya za su ga ana ce musu available balance ɗinsu is zero. So abin da janyo haka a nan wurin shine a rashin canja wannan USDT nasu zuwa NUSDT shi ke janyo haka. A ga duk wanda ya kasance sabo ne shi, yana so ya koya yadda zai siya ko ya siyar a cikin wallet, ma'ana na coins suka, so zai iya magana ta wannan WhatsApp da ke sama. Domin canja USDT zuwa NUSD a cikin wallet ɗin Hotbit, kamar yadda muke kallo, a bacin mun shigo wallet ɗinmu ta Hotbit, wannan fuska ce ta bayyana kamar yadda muke kallo. Abin lura a nan gurin shine za mu duba ƙasan nan inda wannan arrow zai nuna. A wannan wurin nan gurin za mu taɓa, ma'ana ina nufin wannan wurin kenan, ƙasan nan, nan za mu taɓa inda aka saka fund. Bacin mun taɓa inda aka saka fund, a fuskar gaba za ta buɗe kamar yadda muke kallo. A bacin fuskar ta buɗe kamar haka, a nan gurin za mu je mu duba a ina ne USDT yake. Za mu duba ƙasa, za mu yi ƙasa. So da haka idan muka duba, za mu ga nan ga USDT mu nan a nan gurin, wanda ita za mu canja ta koma zuwa NUSD. So da haka domin canja ta zuwa NUSD, a nan gurin za mu taɓa kan wannan USDT ne, nan kenan za mu taɓa kanta. A bacin mun taɓa kan wannan USDT, za ta kawo wannan fuska kamar da muke kallo. A idan muka duba daga ƙasa, ga wani guri da wannan arrow zai nuna, za mu ga an saka convert, ma'ana za mu yi converting, mu canja USDT zuwa NUSD. A bacin mun taɓa convert, wannan fuska ce ta bayyana. A kamar da muke kallo, daga saman nan gun za mu ga USDT, a nan kuma za mu ga NUSD. So da haka nan za mu canja wannan USDT zuwa NUSD. Abin da za mu yi a nan gurin shine, idan duka za mu canja ta koma zuwa NUSD, a nan gun ga inda aka saka max. Da haka za mu taɓa wannan max ɗin. Da zarar mun taɓa, dukkan USDT da muke ita za ta bayyana a nan gurin, za su kuma faɗa mana a NUSDT guda nawa za su bamu. Idan kuma ba duka za mu canja ba, maybe a cikin amount da muke da shi na wannan USDT, maybe wataƙila ko za mu canja iya na $50 ne, za mu rubuta $50 kamar haka. A nan ƙasa kuma za mu ga adadin NUSDT da za a bamu. Bacin mun gama taɓawa a nan gurin ƙasa, sai mu taɓa wannan gun da aka sa convert. Da zarar mun taɓa wannan gun na convert, shikenan, wannan USDT namu ta canja zuwa NUSD. So wannan shine da ake canja USDT zuwa NUSD. A kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna wani alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su danna mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.